Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 30. Zagi na nawa kuma? Ai ta riga ta zage ni. Kafin in san menene abin yi tuni har Asabe ta rufe ni da duka. Tana tambaya ta wannan wani irin raini ne? A gabana za ki zage ta? Sanin da Baba Lantana ta yi na kullum muka yi faɗan dambe tsakanina da Asabe, ita ke ƙwara ta ya sa ta yi wucewarta ta shiga ɗakinta. Ta bar mu muna damben. Dambe mai tsanani muka fara yi sai dai ba a je ko ina ba sai ga shi na sunkuce ta na fyaɗa ta da ƙasa. A gigice ta kurma ihu mai tsanani wanda ya yi dalilin fitowar Baba Lantana cikin sauri. Da ƙyar ta iya ɓamɓare ni akan Asaben tana raba mu ta nufi kan Sallau ta wanke shi da mari. Gigitaccen mari. Tambayar shi ta yi kana kallo aka yi hakan ina amfanin zamanka a wurin? Ya ce uhum Baba kenan. Ke ma ba kina kallo aka fara ba kika wuce kika tafi? Ni na daina irin wannan abun, na daina shigar wa kowa faɗa. Ni dukansu ɗaya ne a wurina, dukansu 'yan uwana ne. In ban da rashin kunyar tsiya me ke haɗa ni da Asabe? Da zan je ina taya ta faɗan rashin gaskiya. Ta yi ta zage-zage da addu'o'in da ta gaza iya yi musu. Ina ɗaki ina jin ta tana cewa Asabe, ke dama baki shirya faɗan ba kika zo kika rarume ta. To da me wannan abin da kika yi ya kama? Ai in ba sake damben nan aka yi kika yi mata dukan tsiya ba to raini kawai kika ƙara jawo wa kanki a tsakaninku. Da can da kike dukan ta ma yaya kika ƙare da wulaƙancinta, balle yanzu da ta jibge ki ta yi miki irin wannan kayarwar. Lalle ne. Na gaya miki daga nan zuwa gobe ki san abin da kike ciki da ita. Duk da na ji maganganun Baba Lantana ban yi nufin sake yin wani faɗan da Asabe ba, don ni ma na fi ganin tsananin sa'a ce ta sa na kada ita. Amma da gari ya waye da safe na je na siyo wa babana abin karyawa. Zan wuce ta ta sa hannu ta kaɓe min shi ya kife a ƙasa. Na ɗaga ido na kalle ta cikin salati mai ƙarfi na ji ta ce min wai rama abin da na yi mata jiya ta yi. In ji inda daɗi. Ai gurin damben da na ja ta da shi ne ya yi dalilin kifewar abincinta. Sai kawai na ji tsoron ya gushe min ban tsaya tambayar ta yaushe aka yi hakan ba. Sai na sunkuya na kwashe abin da zan iya kwashewa. Na je na ajiye wa kaina na sake ɗaukar wani kwanon. Na je na siyo wa babana wani na kawo mishi. Sai da na ji ya gama ci na ba shi maganin shi ya sha sannan na fito na shigo ɗakinmu. Na kama duron da kayan Asabe ina yin watsi da su a waje ina faɗin in ba ki rama abin da na yi miki ta hanyar wulaƙanta abincin da ubana zai ci ba, ai ba zan ƙara gane ke ba ki da uban ba Asabe, wanda ya san darajar uban shi ai zai san na uban wani. Don haka yau za ki bar min gidan nawa uban, tunda ya rufa miki asiri ba ki gani ba. Da gudu ta baro wurin Baba Lantana da suke tare, ta zo za ta rarume ni na maza na juya kanta, muka rincaɓe da dambe. Ba a je ko ina ba yau ma na rarumi Asabe na ɗaga ta sama na fyaɗa ta da ƙasa. Baba Lantana tana ganin haka ta zabura da gudu ta ɗauko itace. Wai za ta buga min tana faɗin na gaji da damben rashin da kike yi min a gida. Don haka yau za ku gamu da ni, za ku ji a jikinku. Ta fara nufowa da itacen nata na maza na kama shi na riƙe, na kalle ta cikin natsuwa na ce mata, babu sauran duka a tsakanina da ke. Wanda kika yi min a baya ya isa. Na sakar mata itacen ya faɗi ƙasa. Ta zabura ta nufi ɗakin da babana yake kwance tana faɗin, ina malam ɗin yake? Kana jin abin da yake faruwa amma kai gum da bakinka. Kamar na yi maza na katse ta ta hanyar gaya mata cewar ya isa haka, kar ki sake zagin shi a gabana, kar kuma ki nemi ki ɗaga mishi hankali. In na yi hakan me za ki yi? Za ki buge ni ne? Ban ce mata komai ba na wuce na nufi ɗakinmu. Sallau ya ce uhum baba kenan. Ai ba ki yarda ba ne, da kin yarda. Kan ya ƙarasa ta sunkuci itacen da ta zo da shi ɗin ta shiga rafka mishi tare da faɗin zo ka bar gidan nan, zo ka tafi. Ai babu inda zan je baba, in dai ba baba da kanshi ne ya kore ni ba. Ban taɓa samun inda na zauna lokaci mai tsawo a rayuwata ba sai da na zo hannun shi. In har kuwa kina so in tafi to ki kwatanta min inda zan samu dangin ubana tunda kin ce wai ya mutu. Su kam in kika nuna min su to ba zan sake zuwa inda kike ba sai don gaisuwa. Amma haka kawai ba za ki kora ni in shiga duniya ba. Na fito daga wanka na kalli Asabe na tabbatar jikinta ya yi matuƙar sanyi kan abin da ya faru tsakanina da ita jiya da yau. Na ce mata haka, a yayin da kike na fama da abin da kike fama da shi ki ce za ki buge ni, ina budurwa gal a leda. Ai ke ma kin san ƙarya kike yi, ubana ai ya rufa muku asiri dukanku. Daga ita har Baba Lantanar babu wacce ta tanka min. Iyaka dai na ganta ta yi wanka ta shirya ta fita ta bar gidan ta tafi. Ni ma na shirya na nufi gidan Yaya Dija. Na gaya mata halin da jikin babanmu ke ciki. Sai dai ban zauna ba na dawo gida.
Ina shigowa na samu Baba Lantana tana rabon abinci. Na yi maza na kwaso kwanuka guda biyu na ce mata ga nawa ga na babana. Ta yi kamar ba za ta zuba ba. Ban san tunanin da ta yi ba sai kuma na ga ta ɗan minɗira mana a zuciyata na ce oho. Na ɗauka na tafi na kai wa babana ya ci ya rage sannan na ci. Ban wani daɗe da dawowa ba sai ga Yaya Dije ta iso. Babana ya yi ta faɗa kan zuwan da na yi na gaya mata. Ta ce to Baba za ka yi ta ciwo ne ban sani ba? Ya ce to wannan ciwo da ya riga ya zama jiki, ai ba kullum yake tashi ba in ya tashi a ce za a faɗa maki. Tunda dai ita ma ya riga ya yi bayanin shi cewar ba a warkewa shi abokin tafiya ne. Na yi maza na ce a'a Baba, ba fa haka ake nufi ba. Ai da ka ce hanyar tafiyar shi bai kuma zama dole ba don kana da shi a ce shi ne abokin tafiya ba. Ai ana jin sauƙin shi. Ya ce uhum, fata dai ai bai wuce na roƙon Ubangiji ya ba mu sa'a ba. Muka ce amin. Ta girma abin da za ta yi ta fita. Za ta tafi na bi ta ina yi mata rakiya ina ba ta labarin abin da ya faru tsakanina da su Asabe da uwarta. Sai dai babu alamar natsuwarta tana tare da ita, saboda yadda na ga tana ta famar harɗewa tana 'yar buga tuntuɓe. Yanzun nan har yanzu waɗannan mayun yaran ba su daina waɗannan waƙan nasu na sharri ba? Na ce mata i, to amma shi ne kike fita? Na yi murmushi na ce to yaya zan yi? Ai ya zamar min dole in fita. Ta ce haka ne Hausawa suka ce wai watan kwaram ɗaya ne in ya mutu sai na wani ya kama. Amma mu namu watan kwaram ɗin bai zamo guda ɗaya ba, tunda yau wajen kwana 60 ne har da bakwai, har yanzu bai mutu ba. Ban ce mata komai ba, shiru kawai na yi. Har ta gama maganganunta muka yi sallama na juyo gida. Da daddare ina zaune a ɗakina ni kaɗai saboda tunda Asabe ta fita ta bar gida ba ta sake dawowa ba. Shirin tafiyar mu asibiti nake yi gobe saboda umarnin da Yaya Dije ta bani kenan, ta kuma kawo mana kuɗin zuwa asibiti. Ina cikin kammala abubuwan tunda na san sai mun yi sammako sosai ne za mu iya ganin likitan a kan lokaci. Sai ga Sallau ya ɗaga labulen ƙofar ɗakin tare da yi min magana a hankali. Sannu Mairo. Na ɗaga kai na kalle shi, yauwa sannu Sallau. Yaya mai jikin? Na ce mishi da sauƙi. Ya suka rage? Muryar tashi ta ƙara yin ƙasa kafin ya ce min. Da wata shawara na zo da ita, ban sani ba ko za ta samu karɓuwa a wurinki. Na ce to shigo mana in ji shawarar. Cikin natsuwa ya shigo ya nemi wuri ya tsuguna kamar wani mai shirin biyan buƙata. Da ka zauna ai kamar zai fiye maka daɗi. A'a babu damuwa. Na ce to shi kenan mai ya faru? Ya ɗan yi kame-kame kaɗan kafin ya iya fitowa sosai ya yi min bayani nufin shi. Rumfar nan an ce ta Baba da kullum in ba shi da lafiya ake rufe ta, babu kowa. Tumatirin ciki da ma duk wani abin da ake da shi su yi ta lalacewa, tunda ba masu jirar zaman ba ne da shi. Na ce ko zan rinƙa buɗe ta ne ina zama a ciki. Sanin da na yi da gaskiyar magana Sallau ɗin ya faɗa, na kuma sai in ma ban bar shi ya buɗe rumfar ya zauna ya ɗan taɓa abin da ya taɓa na ciniki ba, to duk ranar da aka buɗe ta za a kwashe komai ne a zubar, tunda za su gama lalacewa. To da a yi irin wannan asarar kuwa, gara ko ba zai baiwa baban komai ba ya buɗe ya sayar. Na san shi zai ɗan samu wani abu. Don haka sai na kalle shi na ce mishi, to ai hakan yana da kyau Sallau, gobe da safe sai ka je ka buɗe, tunda shi Baba goben zai je ganin likita. Ya ce to Ubangiji ya sa mu gani lafiya. Na ce mishi amin. Washegari da yamma mun dawo daga asibiti bayan sallar la'asar. A dalilin dogon layin da muka tarar daga nesa na hango Sallau a cikin rumfar Baba yana tashe da 'yan tumatirin da suka yi saura muka wuto shi muka shiga gida. Sai kusan magariba ya dawo. Ina kallon shi ban ce mishi komai ba. Baya ga gaisuwar da muka yi wa juna. Sai da ya tabbatar Baba Lantana ta shiga ɗakinta ta kwanta. Sannan ya turo ƙofa ta ya shigo a hankali. Gaba ɗaya cinikin da ya yi ya zube min a gabana. Na zuba ido ina kallo na ce a'a ciniki mai kyau aka yi ne haka Sallau? Ya ce i an ɗan taɓa kaɗan. To madalla na faɗa ina mai sauraron bayanin shi. Sai da ya gama na ce mishi to su waɗannan kuɗin sai ka riƙe su kawai a wurinka. Ba ka ce kayan bai ƙarasa ƙarewa ba? Ya ce na ce to daga nan zuwa jibi ya gama jin sauƙi sai mu ga abin da za a yi. Ya ce min to sai da safe ya fita. Kwana 3 bayan nan Baba ya fara buɗe rumfar shi bayan ya saro wani sabon tumatirin.
A dalilin sauƙin da ya samu. Ban san yadda aka yi ba sai na gan shi tare da Sallau suna zaune a rumfar tare. Shi yana can ciki a zaune, Sallau yana sallamar masu zuwa siye. Ni ma kasuwar zai tafi sai ya tasa shi a gaba su tafi tare. Ran nan ina kwance a kan ɗan gadona na bono da hantsi. Bayan na yi wanka na shafa man basilin ɗin babana saboda gaba ɗaya kayan shafana sun ƙare. Ba ni da komai in ban da man wanke baki. Ina cikin tunanin halin da nake ciki ne sai kawai na ji an ƙwala sallama. Ina jin sallamar na gane wanda ya yi ta. Nan take na shiga lissafin rabon shi da gidan yau zuciyata ta tuna min kwanaki 9 ne cif. Sallama dai, sallama dai. Na fa iso na kuma san ana ji na yauwa. Ita rana ai ba ta ƙarya sai dai ko uwar ɗiya ta ji kunya. To ni don kar a ji kunyar ma sai na mutunta na ƙara kwanaki har biyu kan alƙawarin da aka yi min ɗin. Ga zatona za a biyo ni da su har rumfata a mutunce. To da ban gani ba kuwa ga ni na taho karɓar halalina. Baba Lantana ta fito daga ɗakinta ɗankwalinta a hannu fuskarta kuma a ɗaure. Abin da na tabbatar shi ne ba ta yi zaton zuwan nashi ba a yau, don kuwa jiya da shekaran jiya da ta yi tsammanin zuwan nashi, tun sassafe take barin gidan ba ta dawowa sai cikin dare. A na zo karɓar halalina, ya yi maganar cikin wani irin yanayi, yana mai kawar da ido daga gare ta. Wataƙila saboda mummunan kallon da ya lura tana yi mishi. A, ai kai ba ka taɓa cin halal a rayuwarka, tun daga ƙuruciyarka har kawo ga halin da kake ciki na yanzu a tsufa. Duk abin da za ki gaya mun dai ba zan tanka miki ba, don kuɗi ne dai sai kin ba ni su, ko girma da arziki ko tsiya-tsiya, duk wanda kika zaɓa tun da dai na ma yi sa'a ƙawarki ba ta taimake ki kika samu miji a hannu, kika yi mata alƙawari kika saɓa, saboda ganin buƙatarki ta biya. Kika wulaƙanta ta kika bar ta tana bara karuwai ta yarda in mun je kotun za ta ba da shaida a kanki kyauta ba sai na biya ba, ai da sauƙi. Wacce ƙawa ke gare ni da muka yi haka da ita in ban da sharrinka? Da sauri ya ce mata Delu. Ni da kaina da babu ruwana a cikin maganar na san Baba Lantana ta yi amfani da ƙawayenta wajen neman babana a malamansu, da kuma ta ga kamar ta samu yadda take so ta kore su, ta hanyar yi musu wulaƙanci ba tare da ta cika musu alƙawarin da ta yi musu ba. Cikin irin waɗannan ƙawayen nata har da Delu. Jikin Baba Lantana ya yi sanyi ƙwarai da jin cewar Delu za ta bayar da shaida a kanta, ta kuma san sauran ma za su iya yin hakan, ko ma fiye da haka. To su je su yi ta bayarwa mana. Ya yi murmushi, ai fa za su je. Takardar fili nake da ita zan ba ka ka je ka sa filin a kasuwa ka sayar ka karɓi kuɗinka. Takardar fili kuma? Ya numfasa ya yamutsa fuska. Ni da na bayar da kuɗina tsaba a hannu sai kuma a ce za a haɗa ni da wata takardar fili. In filin na arziki ne me ya sa ke ba ki saida shi kin karɓi kuɗin kin ba ni ba? Da ƙyar Alhaji na Lami ya yarda Baba Lantana ta fito da takarda, ya karɓa yana dubawa tana yi mishi bayani. Filin ya kai shekara 3 da saye, tun a wancan lokacin kuma jaka 3 na saye shi. To masu saurare, bari mu dakata a.